Yau 2 ga watan Ramadan, hijira 1443, domin ci gaba da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. Jiya, in ba manta ba, mun fara bayani game da abin da ya shafi wannan littafi mai girma, wato Alƙur'ani. Lokaci ya cin mana, ba mu ƙarasa ba. Yau insha Allah za mu dora game da abin da ya shafi bayani game da wannan littafi, sai kuma mu citse mai gintse da tafsirin suratul Fatiha kamar yadda malam ya karanta mana ita jiya. Wannan Qur'ani da muke gani, malamai suna fitar da fawaid a cikinsa, fa'idoji masu yawan gaske. Na farko suke cewa shi Alƙur'ani mai girma, malamai sun raba shi juzu'i juzu'i har zuwa juzu'i 30. Kowane juzu'i ɗaya yana ɗauke da izu 2. Ina fata an gane wannan taqsimat na Alƙur'ani an yi shi ne don a sauƙaƙe karatunsa da kuma haddasa. Ai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min mudakkir." To ma'ana Allah ya ɗauki gabaran zai sauƙaƙa karatun Alƙur'ani mai girma. Shi kuma ɗan adam shine khalifa Allah subhanahu wa ta'ala a ban ƙasa. To sai Ubangiji ya kimsa wa wasu bayan Allah hanyar da za su fitar da Qur'ani har a samu sauƙin haddarsa. Yanzu misali, wanda zai yi hadda, bai fara hadda ta Alƙur'ani mai girma ba, in ka je gurin malami sai ka ji ya ce yana so ka samu Ƙur'anin nan da shafi aya ba ta shiga aya, kowane shafi yana ɗauke da ayoyi cif, ya fi daɗin hadda. Ina fata an gane. A wani lokacin ma sai ka ji an ce kai kyau a ce ya zama izu shafi aya ba ta fita daga shafi, ya cika, ya yi kaza da sauransu. Sai ga yawan mutum daɗin karatu. Haka yau a ce ka haddace shafi ɗaya, gobe ka haddace shafi na biyu, ka gama sura, sai a sauƙaƙa wajen karatu. Yau na yi izu ɗaya, gobe na yi izu biyu, jibi haka haka da sauransu. Yanzu za ka gane hikima ko da fa'ida ta raba Ƙur'ani zuwa juzu'i 30 ga mutumin da yake shi ƙwararre ne a karatun Alƙur'ani mai girma. Mafi ƙarancin muraja'a ko mafi tsawon muraji'ar da mahaddaci zai yi ta dandaka ita ce izu. A lokacin da ka haddace Ƙur'ani kyau, kake so ka dawo ka yi masa wani duka, mafi yawan abin da za ka iya ɗauka shi ne izu. Ba a ɗaukar sama da haka. In dai dukansa za ka yi ka dandake shi, ba duka ba da bulala, dukan karatu kake ba, wannan ɗalibai sun gane yaran ba. Dai duka za ka yi ya tafi sosai, to insha Allah mafi karanci za a ga izu 2 ake ɗauka. In ka ɗauki izu 2 kullum, sai ka ga kana yin sa a sauƙaƙe, saboda dama karatu ba ko ina ne ake dandakawa ba. A kai ka san matsalarka, ka san wuraren da dole nan gun akwai ɗan matsaloli, akwai kura, to sai ka tsaya ka ga ka karkaɗi kurar, ka yi kaza da sauran. Kaga hikima ta raba shi zuwa ga ainihin juzu'i juzu'i har zuwa 30. Sannan suke cewa shi wannan littafi Alƙur'ani mai girma yana da surori guda 114, ɗaya ɗaya ɗaya, surori guda 114 cif cif a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan har yau waɗannan surorin da aka raba su zuwa ga wancan juz'in, aka raba su zuwa ga ainihin shafi shafi. In mutum ya zauna ya ce kullum zai haddace aya ɗaya tak na Alƙur'ani mai girma, a shekara 17 zai haddace Ƙur'ani. Kullum idan gari ya waye, iya abin da za ka lalata sau 200, inna a'tainaka al-kautsar, iya ita ce hadda ta yau. In ka gama ka je gun malam ka ce zan ba da hadda, ka ba da hadda, ka ce bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar, ya ce gudu kayi an gama. Sai kuma gobe za ka je fasalli li rabbika wanhar. Cikin shekara 17 za ka haddace Qur'ani. Sau nawa muka yi shekara 17, sau biyu, sau uku, sau huɗu ba mu haddace Qur'ani ba? Saboda ba mu tsara ba. Ina fata an gane. Saboda haka shi Qur'ani ba wahala, sai dai in baka tsara ba. Amma in dai ka tsara, ba wanda zai zauna bayan sallah asuba kafin gari ya waye ya kasa haddace aya ɗaya. Za ka daɗe kafin ka samu wanda yake da wannan yanayi. Haka in ka ɗauki hadda Qur'ani, kullum zan haddace shafi ɗaya, a watanni ne, a wata bai fi shekara ɗaya da wani abu za ka haddace Alƙur'ani mai girma ba. In kwada za ka haddace faifa ɗaya haka, a wata 8 za ka iya haddace Qur'ani ka.
Ina jin ana da labarin wata yarinya 'yan Faransa da aka ce ta haddace Qur'ani cikin wata 4. Da na lissafa sai na ga abun ba wahala. Da yawa na san yaran da wallahi za su iya, kadai ba a turke su ba ne, amma wallahi in dai an turke su za su iya haddacewa a wata 4. Me mutum zai karanta kullum ya haddace Qur'ani a wata 4? Eh? Shafi 5. In za ka karanta shafi 5 kullum ka haddace shi ka gyara shi, to a wata 4 ne za a gama Alƙur'ani mai girma. Ni kuwa na san yara da yawa da za su iya haddace shafi 5 a cikin yaran mu na nan sosai, da kullum za su iya haddace shafi 5 kullum, sai dai ba a turke su ba kawai. Akwai shigo da akwai kaza, akwai waye, wannan zai hana su, zai hana kaza. Da kun ga abun ashe ba wahala ba ne. Kar wani da ya ji sai ya ce ƙarya ne, ba zai yi ba, ba za a taɓa iya haddace, aljana ce ita, dama mata aka yi ta sha, za a zuwa yi mana ƙarya a ce wani ta haddace Ƙur'ani haka, saboda bai gwada ba, bai kuma ga cewa ya wace hanya za a bi a yi ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To wannan shi ne. Sai malamai suke cewa ayoyin Alƙur'ani mai girma an yi saɓani. Wasu daga cikin malaman suka ce Ƙur'ani yana da ayoyi guda 6,236. 6,236. Suka ce wannan su ne adadin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Amma wasu malamai kuma suka ce in kana so ka san adadin ayoyin Ƙur'ani mai girma, to shida shida ce guda huɗu. 6,666. Shida shida ce guda huɗu, shi ne adadin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ina fata an gane. Haka kuma za ku ga Ubangiji yana sawa a cikin Alƙur'ani sai a rinka sa abubuwa daidai da daidai. Bari ku ji yadda malam ya jera mana. Ya ce ayoyi da suke magana ko umarni da yake a cikin Alƙur'ani mai girma guda 1,000 ne. Abin da yake umarni ake ba, aqimus sala, ku tsaye da sallah. Kun ga inda aka ce ku tsaye da sallah, aka yi amfani da fi'il amr, sallah ta zama wajibi gare ku. To irin wannan guda 1,000 ne a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa atu zakka, ku ba da zakka, sai aka yi amfani da fi'il amr. Saboda haka shi ma irinsa in ka ƙirga su gaba ɗaya umarni na cikin Alƙur'ani mai girma guda 1,000 ne. Kun ga sai Ubangiji ya sanya adadin nasu cif da cif, babu daɗi babu ragi, 1,000 daidai umarnin da ya zo daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka suka ce hani a cikin Alƙur'ani mai girma shi ma guda 1,000 ne. Annahayu kenan. A kar ka yi kaza, kar ka yi, wala taqrabu zina, wala kaza, wala irin wannan a cikin Alƙur'ani shi ma guda 1,000 ne cif cif. Ina fata an gane. Sai da kan kana so ka bibiya za ka iya tare su sai ga ga kaza ga kaza. Sai alwa'ad, shi ma alwa'ad a cikin Alƙur'ani shi ma guda 1,000 ne cif. Alwa'id ma guda 1,000 ne. Me bambanci tsakanin alwa'ad da alwa'id? Shi alwa'ad shine alƙawarin daɗi na rahama, na kaza, in kai kaza za a yi maka kaza, in kai kaza za ka samu kaza. Shi ko alwa'id shine alƙawari na azaba. Duk wanda ya kaza Allah zai masa kaza, wanda ya saba Allah, Allah zai masa kaza. Wannan shi ake kira alwa'id, wancan kuma shi ake kira alwa'd. Shine bambanci, ina fata an gane. Bayan nan suke cewa alqisas wal akhbar a cikin Alqur'ani su ma guda 1,000 ne. Ba ga hikimar Allah ba, komai dubu, komai dubu, komai ana ta jera su kuma iri ɗaya. Inda wani ne zai rubuta Qur'ani ba zai iya haka ba. Su kisas da akhbar ana faɗa mana su ne don linatta'i, don mu ɗauki izina cewa wane ya yi kaza ya ci riba, to kuma ku yi don ku ci riba. Wane ya yi kaza bai ci riba ba, kuma kar ku wannan abun don ba za ku ci riba ba. Ina fata an gane. Karamin misali, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, "Inna arsalna ilaikum rasula shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu rasula fa akhadnahu akhzan wabila." Ina fata an gane. Kuma wannan aya ce wacce a cikin ta kamar akwai wani labari wanda wannan labarin yana ɗauke da kissar wani abu da ya faru tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da wani bawansa. Sai Allah ya ce, "Mun aiko muku da manzo kamar yadda muka aike wa da Fir'auna manzo. Fa asa fir'aunu rasula."
Sai Fir'auna ya saba wa wannan manzon da muka aiko masa da shi, fa akaznahu akzan wabila, sai muka kama Fir'auna kamu na wulakanci. Sai malaman tafsiri suka ce kenan kuma an aiko muku da manzo, idan kuka saba wa manzon da aka aiko muku da shi, za a kama ku kamu na wulakanci. Kaga sai mutum ya kalli abin da ya faru ga Fir'auna, to sai wannan ya zama masa izina. Ina fata an gane. Haka malamai a Hausa abin da ake kira da izina shine yanzu in ka zo fita daga cikin masallacin nan, kaga wani ya shawo kwana daga nan kansa a fashe yana gudu, ai dawowa za ka yi. Kaga ya zama maka izina cewa ba ka san me ya faru ba, tun da kai ma yanzu ba za ka je ba, ya zama izina kenan. Shine abin da Hausawa suke cewa gani ga wani ya yi shuwa da tsoron Allah. To wannan shine dalilin da yasa ake ba mu kissosi a cikin Alkur'ani don mu karanta mu fa'idantu da abin da suke ciki. Ba kawai labari ba ne za a baka kamori ka yi kaza, a an ka karanta za ka karu, za ka fa'idantu da abin da yake ciki. Suke cewa al'ibar wal amsal su ma guda 1000 ne a cikin Alkur'ani. Allah zai faɗi wata aya sai guda ce da fi zalika la'ibra, hakika a cikin wannan akwai izina, akwai kaza ga masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ibara sai mutum ya tsaya ya tara hankalinsa ya yi tunani sannan zai fa'idanta da shi. In baka tara hankalinka ba, baka tsaya ka yi tadabburi ba, ba dole ba ne ya zama maka ibara. Na fata an gane, Allah ya sa mu dace. Sai alhalal wal haram a cikin Alqur'ani guda 500 ne. Kaza haram, kaza halal, to guda 500 ne a cikin Alqur'ani mai girma Ubangiji subhanahu wataala ya sanya su. Sai lafazin da yake nuni zuwa ga addu'a guda 100 ne a cikin Alqur'ani mai girma. Amma a nan zan nabaha mu, ba kowane lafazi za ka ji aya ta faɗa an ce rabbana shi kiran sai ka zo kai ma ka ce za ka yi addu'a da shi ba. Da yawa mukan yi haka saboda ƙarancin karatu. Daga mun ji an ce rabbana a cikin Alkur'ani, to muna zuwa sai mu ce nan ma gurin addu'a ne, sai mutum ya ɗaga hannu sai ya ta jero kansa. Ba a yi wa Qur'ani haka. Duk abin da za ka yi, akwai abin da ake kira iktibas. Iktibasi shine ka ɗauko wani abu daga larabcin Alkur'ani ka yi addu'a da shi ko ka yi magana da shi. Wannan ya halatta a larabci, ya halatta a musulunci, abuwa ya halatta ka ɗauko wani abu na Alkur'ani sai ka yi magana da shi. Na fata an gane. Ka ɗauko wani a cikin abu a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ka yi magana da shi. Wani bawan Allah mun gama jami'a ya samu matsala, ya samu wani kwas guda ɗaya, kuma a ƙa'ida ba za ka fita ba in kana da kwas da matsala sai ka gyara shi sannan za ka dawo Najeriya. Sai je gurin wani malami yake faɗa masa cewa ina da matsala kuma kwas ɗin nan guda ɗaya ne tak da ƴan uwana za su tafi gida, ya za a yi a yi mun kaza ni ma in samu? Yace sai daktan ya dariya ya ce a hadisatu tahi kuma sai muka yi dariya. So da hadisin na Aisha radiyallahu anha lokacin aikin haji, an gama aikin haji amma na Aisha radiyallahu anha ba ta yi tawaful wada ba. Gashi kuma an gama aikin haji mutane za su tafi gida. Sai na Aisha ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ni ban yi tawaful wada ba, gashi nan ga jinin al'ada ya zo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisatu nahi, yanzu wannan jinin al'ada naki sun zai tare mu a nan har sai kin samu tsarki sannan ki wanka sannan mu tafi. Saboda kun ga shi ma yana gaya masa kamar yadda jinin na Aisha ya tare ta a Makka, haka kai ma wannan kwas din ya tare ka a jami'a, sai bayan yan uwanka sun je gida sannan ka koma. Kun ga larabci yayi amma kwaikwaya yayi a gurin larabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da fata an gane. Haka shi ma muna lakca, wani malamin wanda shine ogan iktibas, ya fi kowa a jami'a iya larabci da ɗaukowa a cikin Alƙur'ani. Wani ya makara yana shigowa ya ce wa ma an karaka an qaumika. Kaga Allah ya ce da Annabi Musa wa ma a'ajalaka an qaumika ya Musa, kuma yana shigowa ya ce wa ma akaraka an qaumika. Kun ga Qur'ani ya ɗauko larabci, ina fata an gane. Haka ya taɓa zuwa ya rufe ma aji ya ce ba kuna yin kaza ba, mutum ya saka yana karatu yana kunna waya yana kaza yana waye kaza, ya dinka faɗo abubuwa da ɗalibai suke wanda yake haifar musu da matsala yake kaza. Ɗalibai kuma suka yarda da cewa lalle waɗannan abubuwan suna faruwa sosai, suna taimakawa wajen dakiran mana da karatu. Lokacin da ya ga kowa ya yarda ƙabiya ta yi sai ce inna kunna nastansiku ma kuntum ta'malun. Ina fata gane. Kaga aya ce a cikin Alqur'ani Amma ga shi ya ɗauka sai larabci da ita kuma larabcin sai ya tsaya. Na fata an gane karatu. Kuma ya ba kowane lafazi sai ka san ma'ana sannan za ka iya. Da yawa na kan ji kakanninmu, Allah ya gafarta musu, ko an yi mutuwa ko wani abu ya faru, an zo za a yi addu'a, mutum ya gama jerowa sai ka ji ya daga hannu yana rabbana Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin.
Subhanallah.
Kaga wai addu'a an yi addu'a, wannan kuma ba addu'a ba ce. Na ba ta gani kamar kana abin da malamai suke cewa talabul mustahil, neman abin da ba zai yi ba. Kai yanzu abin da kake cewa shine, ya Ubangiji, muna roƙon ka sauko mana da kabaki daga sama. Allah baya daga cikin sunna Allah sauko mana da kabaki daga sama. Wannan mutane ne suka roƙi annabi cewa a roƙa musu Allah ya riƙa saukan musu da kabaki daga sama. Ina fata an gane. Amma a lokacin mu babu wannan. A kar ka zo kana yin addu'a kana kaza kana waye da sauransu, kuma mutum ya rinka ɗaukar abun da yake wala Allah wani narko yake jawo kansa, yana jawo kansa wani narko, shi kuma a zuwan yana cewa addu'a yake. Ina fata an gane. Saboda haka wajibi ne in za ka koyi addu'a a cikin Alƙur'ani ya zama ka san ma'anarta. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan har a sujada ya halatta ka karanta. Ba kana nufin ina karanta Qur'ani ba, kana nufin cewa addu'a ne. Dan ba za ka iya haɗa addu'ar da ta kai wannan ba, ba za ka iya ba. Atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Me kake nema sama da haka? A duniya ka samu kuɗi, ka gina katon gida, ka sayi mota, ka yi kaza, shine hasana din ai, ko ba haka ba ne? Wa fil akhirati a baka dan kareren gida a jannatul firdaus, ba shine hasana ba? Sannan an raba ka ga barin shiga wuta. Me yafi wannan? Haka wannan addu'a ce mai girma sosai, za ka yi ta nanata wa kanka kana kaza. Haka faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ke cewa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Har ita ma ba za ka iya sama da wannan addu'ar ba. Wani malami ya ce bai kamata ka rinka zama ba ka yi wa ahalinka wannan addu'ar ba. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, ma'ana kana cewa ya Ubangiji, ka sanya daga cikin 'ya'yana da matana da duk wanda zai zo a cikin zuriyata mu zama muna son juna a tsakaninmu, kowa ya ji yana son kowa, kowa ya ji yana tausaya wa kowa. Haka kake cewa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Sannan sai ka ce waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka sanya mu mu zama masu koyi da masu tsoron Allah. Wannan kalmar imama a nan tana nufin koyi, ba tana nufin shugabanni ba. Wasu sukan fassara sai ce ka sanya mu zama shugabanni ga masu tsoron Allah. Waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu mu zama masu koyi da masu tsoron Allah. Kaga ka roƙa wa zuriyarka gaba ɗaya gida, kowa zai so kowa, sannan kowa zai ji yana so ya koyi da magabata. Da yawa suna nan fal a cikin Alkur'ani har guda 100. Sai kai ƙoƙari ka kiyaye su, sai ka zaɓi wanda za ka roƙa ainihin addu'a. Sannan akwai nasik wal mansukh a cikin Alkur'ani mai girma, wanda adadinsu ya tasamma guda 66. Nasik wal mansukh, abin da ake kira da nasik wal mansukh shine wata aya ta zo ta shafe wata aya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah ya ce ba mu taɓa mantar da ku, ba mu taɓa shafe karatun wata aya ba ko mu shafe tilawarta, face sai mun kawo wacce ta fi muku alkhairi, ko mu mantar da ku ita, face sai mun kawo wacce ta fi muku alkhairi. Wannan akwai shi a cikin Alkur'ani. Wasu daga cikin malamai suna ganin babu nasik wal mansukh. A'a, akwai nasik wal mansukh a cikin Alkur'ani mai girma, akwai su da yawan gaske. Ilimi ya tabbatar da haka, malaman tafsiri sun tabbatar da haka. Ina fata an gane. Ko da ka ɗauki aya da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wallati yatina al-fahishata min nisaikum ne fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Kun ga wannan ayar da take cewa duk wanda suke a cikin matan ku suka aikata alfasha ta zina, Hukuncin su shine ku kama su ku kulle su a cikin ɗaki, ba za su ƙara fitowa ba, sai dai a rinka mika musu abincin da za su, ko kuma Ubangiji ya canza wannan hukunci. Amma a farkon al'amari haka aka yi wa hukunci. Sai daga baya da aka kawo hadisi yake magana zuwa ga cewa za a yi rajam, za a yi bulala, sai Annabi ya fito yana cewa da mutane: "Ku zuwa ni, ku zuwa ni, ku karɓa daga gare ni, ku karɓa daga gare ni. Hakika wa qad ja'ala Allahu lahunna sabila." Allah ya sanya musu sabila da ya ce aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila. To ga sabila an kawo, shine idan mara aure yayi zina za a yi masa bulala 100, sannan za a canja masa gari. In dan Kano ne a koma da shi Kaduna, sai bayan shekara 1 zai dawo. Ko in dan Najeriya ne a koma da shi Nijar, sai bayan shekara 1 zai dawo. Na fata an gane. Idan mai aure ne kuma a jefe shi. Da Allah ku duba ku gani, hadisi ya ce ran mumini guda ɗaya ya fi duniya da abin da yake cikin ta. Ran mumini ɗaya ya fi duniya da abin da yake cikin ta. To amma sai ga wani laifi, shari'a ta ce idan mutum ya yi, ko shi muminin ne, a kashe shi, ba a buƙatar ransa. Wannan baya nuna mana girman laifi, baya nuna mana cewa lalle wannan laifi ne da ya kamata mu guje shi, mu kyamace shi. Duk hanyoyin da muke tunanin za su jefa mu zuwa ga wannan laifin mu guje su. Daga tabarruji, tattaunawa tsakanin maza da mata, kusantar mata, shiga cikinsu, sawa'un a makaranta ne, a kasuwa ne, a unguwa ne, ya zama duk wacce take ba muharrama ka ba, babu kai babu ita. Ta yi mu'amalar ta daban, ka yi mu'amalar ka daban, sai a zauna lafiya. Ina fata an gane. Daga akwai nasikh wal mansukh a cikin Alkur'ani mai girma. Abinda malam ya fara karatu da shi shine ya fara karatu da abinda ake kira isti'aza. Isti'aza, shi lafazin isti'aza baya daga cikin Alkur'ani mai girma. Ina fata an gane. Shi ladabi ne ga mai karatun Alkur'ani. Idan zai fara karatun Alkur'ani sa ake so ya fara da "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Ina fata an gane. Ko "A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi." Ko mutum ya zo ya ce "A'udhu billahi minash shaitanir rajim", ya halatta. Ina fata an gane. Yawa, ya halatta ka canja wannan, kai wannan, kai wannan, kai wannan, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malamai suke cewa shedanu sun kasu gida biyu: akwai shayaɗinil jin, akwai shayaɗinil ins. Akwai shedanin mutane, akwai shedanin aljanu. Wanne ne ya fi matsala? Shedanin mutum ya fi matsala. Ina fata an gane. Saboda shi shedanin mutum shine aka ce tare za ku yi alwala ku shiga masallaci. Kai kana roƙon Allah ya karɓi sallar ka ya maka rahama, shi kuma yana roƙon Allah ya ɗora shi akan takalmanka, don ya ga mai tsada ka samu, Allah ya sa har ya fita ya kwashe baka fito ba. Ko yana roƙon Allah ya sa in ya je gidanka ya samu dama ya maka sata ko ya maka kaza. To wannan shine shedanin mutum, tare kuke tafiya da shi, tare kuke tashi, tare kuke kaza. To kowanne jinsi daga cikin waɗannan shedanin, sannan daga abin da malamai suke cewa shedanin mutum ya fi ta kadaranci, suke cewa a cikin Alkur'ani mai girma, sura ta ƙarshe, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: "Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas." Ina neman tsari daga ubangijin mutane, mamallakin mutane, shine kuma Allah ga mutane. Sai aka ce mutane, mutane, mutane har sau. Me isa ba a kawo wani wani ba mutum ba? Sai suka ce ai neman tsarin da kake, neman taimako kake Allah ya kare ka ga barin sharri, duk wani abu mai sharri. To shi kuma wannan mutum ne shi ya fi sharri, shi yasa aka yi ta faɗan sunansa har sau uku. A fata an gane. Yanzu kuke jin da a ce mu ne aljanu ba sa ganin mu, muke ganin su, da ba sun shiga uku ba. Ina fata an gane. A hakan ma ɗan adam yana zuwa ya kamo aljani a kwalaba.
Tabbas.
Sai dai ga ya kawo shi, gashi aljanu ne ya zo da shi a kwalaba ya sako shi. Saboda haka mutum fitinanne ne. Mutum yakan iya zuwa ya ɗauki ido jaki da idon mutum da kaza, ya yi wani kunsurutsu ma, ya yi kaza, ya baka layin da za ka rinka ɓata.
Kana zuwa guri ba a ganin ka, ka ɓata, ka yi kaza, ko ya baka wani abu da za ka yi wani abu na kaza da sauransu. Mutum ya zo ku ya samu takarda ya sa ruwa ya jika ya kaza, sai dai ga ta zama ku, ko da ya kusa sai dai ga wuta ta kama, ta yi kaza, ta yi kaza da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka shaiɗanin mutum shaiɗani ne kankararre. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: wa idza qara'ta al-qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. In ka zo za ka fara karatun Alqur'ani, ka nemi tsarin Allah ga barin shaiɗan. Ma'ana kana cewa ina neman tsarin Allah ya tsare ni ga barin shaiɗan, kar shaiɗan ya zo ya cutar da ni a cikin wannan karatun da zan yi. Ya uwa, a duk lokacin da ka tashi za ka yi aiki, shaiɗan yana bin ka a wasu matakai. Mataki na farko shine ya ce kar a yi aiki saboda kar ka samu lada. Sai ya taraya maka cewa ai yanzu ma in kai mu tsoron Allah ne, sai ya ce to ai in kai ma ya za ka yi, sai mutane ma su ce ma ba dan Allah kai ba, gara kawai kai kan ba ka zo kana riya. Ta nan zai biyo maka, sai biyo maka ta tsoron Allah kan kai mai tsoron Allah ne. In kuma kai mai son burgewa ne, ya rinka kai kai wannan ma ai mutane ba za ka burge ba, ka bari in ka samu kuɗi da yawa kai kaza, sai ka yi yadda duk wanda ya kalla zai ji cewa eh lalle wannan ya burge, ya yi kaza. In duk ka ture wannan, ka ce dole sai an yi, sai na yi neman yarda Allah nake yi, ba neman yarda mutane nake ba, ka tumbike su gaba ɗaya, sai ce to bari in sa ka yi ba dan Allah ba. Sai zo ya rinka raya maka cewa yanzu ba akwai wanda ya kai ka taimako a unguwar nan, Qur'ani ne, akwai wanda ya kai ka iya karatu ba, ga rattala shi malam, ga tilawa, ga kaza, kai ma sai ka rubu kana jin cewa ai ba wasa ne, kaza kaza, shi kenan ya cuce ka, ya jefa maka riya, aikin ya ɓaci. Ina fata an gane, kayi aiki ya ɓaci, Allah ya kiyaye. In duk ya tura riyar, amma gaba ɗaya sai ka kau da riyar, ka duk kai iya bakin ƙoƙarin ka, ka tsarkake aikin ka kai saboda Allah subhanahu wataala, to sai ya bari sai ka gama aikin, sai ya ɓata maka aiki, sai ya zo ya sa maka wani abu da za ka je ka rinka faɗa wa mutane kana alfahari da sauransu. Da wani labari sai zo yana zaune ana shira ana kaza, ba ku ji wani kiran sallah daga nan haka ba? Ai ni nake yi, ni ne mai kiran sallah kaza kaza, saboda yana da murya, yana da kaza, yana da waye da sauransu. Zai yi alwala, da an zo sallah fit sai ya wuce sau. Na yi mamakin lokacin da na gashi fit ya wuce gaba, ba shi ne liman ba, ba shi ne na'ibi ba, ba a zaune yake a unguwar ba, kaɗai abin da yake so ya nuna ya iya karatu, kan waye aiki ya shiga gaba. Ina fata an gane, kaga wannan shedan ne sai ya bata, ya sa ya bata maka aiki gaba ɗaya, sai ya zama ka yi shi ba don Allah ba subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Saboda haka ba wanda zai tashi zai yi wani aikin alkhairi ba ce sai shedan ya ɗauki gabaran ya cutar da kai. Sai dai ka yi ƙoƙarin kai ta turewa kana kaza har ikilasi da tsoron Allah ya tabbatar da kai akan aikin ka. Yana faɗa maka ka ce wallahi ba ko mun ba ne ni kuma Qur'ani ne na saukar da shi har da zan iya burga da kansa? Ai Allah shi ya cancanta yayi burga akan Qur'ani, don ni samun sa na haddace, ba ni na saukar da shi ba, wanda ya saukar da shi shi ya kamata. Shikenan sai ka zauna lafiya. Amma in ka daka ta wannan, to lallai zai iya cutar da kai. Wani sahabi, wani kafin ya zo yake cewa da shi, ku musulmai kuna wasu wasi, in za ku yi aiki shedan yana zuwa muku, yana zuga ku, yana kaza dan ya bata muku aiki. Yace su kuma kafirai ba duk ba su da wani, ba ruwan su da wani, ba wani wasu wasi, ba wani kaza, duk abin da za su yi suna yin abin su gaban su gaɗi, babu ruwan su da sauransu. Sai sahabin ya ce da shi, ina ruwan barawo da gidan da ba komai? Ina fata an gane, shi shedan ba imani ya zo sata ba, to babu imani a zuciyar. Saboda haka in ya zo ne zai sata? Mu da muke da imanin, muke da kaza, mu zai tabi yana ta kaza dan sai ya sace mana wannan abu, dan sai ya haramta mana jin daɗin wannan abu. Allah ya kiyaye. Suka ce amma shi shedan na mutum, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu maganin sa, yake cewa idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima tasifun. Na fata an gane. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Shi shedanin mutum, Ubangiji subhanahu wataala ya ce ana maganin shaidanarsa ne ta hanyar kyautatawa. Sai idfa billati hiya ahsan, Yana ƙin ka, yana zagin kai ne maka mugunta, kai kuma kana kyautata masa, kana taimaka masa da kuɗi, kana kaza, kana bashi abinci, kana waye don ka kuɓuta daga ha'incinsa, ka ne masa dariya, ka ne masa murmushi. Wata rana wani bawan Allah ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa murmushi, ya dariya, ya masa shimfiɗa, ya zauna. Bayan ya tafi, na Aisha radiyallahu anha take cewa mun ɗinka ni ba, ta yaya za ka masa? Ya ce to in ban masa haka ba, ya zan kuɓuta daga sharrinsa? Ya ce yanzu idan Allah ya taimake mu, wannan kyautata wanda nake masa, wata rana sai zuciyarsa ta karya ko sai ta yarda da cewa ni ba makiyinsa ba ne, masoyinsa ne. Ya ce sannan idan mutane suka gani, duk inda ya je zai zage ni, za a ce karya kake, ai wannan kayan da jikin ka ba su ya ɗinka ba, ai ran nan muna kallo shi ya baka abinci shi ya ka. Ya ce wannan shine hanyar da ake bi ake maganin ainihin shaitan. Da fata an gane. Sannan kuma sai ka riƙa roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka. Za mu ji ayoyi da yawa ana gaya mana yadda za mu roƙi Allah ya kare mu ga barin sharrin masu sharri, ya kare mu ga barin shaidanu da suke cikin mutane. Dan da yawa za a ga wani, wallahi abin riga idan ka canja ya gane cewa wannan rigar yau sabuwa ka sa, ba zai iya bacci ba, zai iya kashe duk abin da ya mallaka a gaban bokansa domin a tagayyara maka rayuwa. Wani da ya ga shagonka ya canja, kwastomomi kaza na zuwa, waye da sauransu, da ya je gaban bokansa zai iya haƙura da musuluncinsa da imaninsa don a tagayyara maka. Ta fata an gane. Saboda haka dole sai kana addu'a, sai kana neman tsari daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ji kan Dr. Ahmad, ya masa rahama, ya haska kabarinsa, yake cewa falaki da nasu maganin gansu. Ina fata an gane. Saboda haka riƙe azkar. Akwai azkarus saba da kuma na masa. Duk wanda ya yi sallar asuba ya ɗauki wannan azkar ya karanta su gaba ɗaya, wallahi abin har yamma ba wanda ya sai cutar da. Haka duk wanda ya yi sallar la'asar ya ɗauki wannan azkar ɗin ya karanta su gaba ɗaya, har washe gari ba wanda ya sai cutar da shi. Da yawa abin da yake cutar da mu, wai sai mu ce ya yi wahala. Minti 15 kan in bakinka ya saba ma, a minti 10 ka karanta ka gama. Amma wai sai mutum ya ce wahala, ya fi so a bashi guru wai ya sa ya ɗaura, ko a bashi laya ya makala, shi wannan ne zai iya kare shi. Ina fata an gane. Na ji wata kissa wai ana me yake da suna, ana rigima ne a Kaduna, ana karkashe mutane, ana kaza. Wani babarsa tana jansa ya zo su gudu, gashi ba za zo za a harba mutane, za a yi kaza. Wai shi kuma ya mata haka, ma'ana an ba shi layar ɗaura baki, ya sa a baki. Ta ce to don kuma ka malamin da yake ba da layar ma an kashe shi. Ta ce ya kai na kanta kai za ka ba ka zo mu je mu tsira mu yi kaza da sauransu. Ina ba ta gani. Saboda haka abin da ya fi maka shine ƙarfi wannan azkar. Duk wanda ya zo kwanciya bacci ya karanta azkar na bacci gaba ɗaya, wallahi abin da yi baccinsa lafiya lau kuma ya tashi lafiya. Ina jin na ba ku kissar boka ko da ta ji an ce duk wanda ya karanta Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa, ya kwanta, shedan bai isa ya zo masa ba da daddare. Ita kuma boka ce, tana da aljanu da take ta'ammuli da su. Ta ce sai ta gwada ta ga gaske ne. Ta zo za ta kwanta, ta karanta Ayatul Kursi, da daddare har gari ya waye aljani bai zo mata ba. Rana ta biyu sai aljani ya zo. Ta ce me yasa baka zo jiya ba? Ya ce wallahi na zo na ga an rufe ki da wani bargo da ba zan iya tunkararsa ba, wannan ya sa ya koma. Ina fata an gane. Akwai gidan da na ji wani yana gaya mun ana masa ruƙuya, sai aljanu suke gaya masa cewa sun nufaci shiga wani gida, za su je gidan wani bawan Allah. Sun tafi shiga gidan, suka ga ba za su iya shiga ba, sai haƙura suka yi suka koma. Suka ce da ƙyar ɗaya a cikin me ne ka wata yan tsaka, kun ga ba wani abu da zai iya kare wannan gidan, wallahi sai dai addu'a. Amma a wani baka wani guru, a baka wata laya, a baka wani kaza, ba abin da zai tsinana maka. Amma in ka riƙe addu'a, za ka karanta Alƙur'ani, za ka yi azkar, za ka yi kaza, wallahi abin mutum sai ya je ya zo yana cewa kai ma bokan ne. Kada iya abin da mutum zai faɗa maka kenan, cewa kai wannan kai ma kana da sihiri, kai ma tsafi kai, mun yi mun yi mun yi, har yanzu mun kasa taɓa, har yanzu baka tagayyara ba, baka yi kaza ba da sauransu. Ina fata an gane. Wanda za ku samu shedanun mutane ba su gushe ba, har Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da aka cutar da shi a rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune aka masa sihiri. Da Aisha ta ce sai Annabi yayi abu, sai ga kamar yayi kamar bai ba.
Annabi ya rinka rikicewa haka, yanzu nan sai ya zo ya yi abu sai ya ce bai yi ba, sai bai yi abu ba sai ya ce ya yi. Bitali dai sai Annabi ya kwanta a kwance, ya rinka rashin lafiya, ya rinka rashin lafiya. Wannan sihirin da Labidu ya masa, aka yi shi kullum 11, aka je aka jefa shi a cikin rijiya. Sai Ubangiji ya turo mala'iku guda biyu, ɗaya ya tsaya a daidai kan Annabi, ɗaya ya tsaya a daidai kafar Annabi. Sai ɗaya yake cewa da ɗaya, "Me kake gani?" Ya ce, "Ba abin da nake gani sai sihiri." "Waye yayi?" Ya ce, "Nabi." "A ina aka sanya shi?" "A cikin wata tsohuwar rijiya, an masa kulli 11." Sai mala'iku suka fara karatu daga wannan Suratul Falaq har duk aya ɗaya in suka karanta, kulli ɗaya zai warware. To in ka haɗa Suratul Falaq da Suratul Nas za su baka aya 11. Haka kullum gaba ɗaya suka warware guda 11. Sai aka ɗauko shi abin a cikin wata tsohuwar rijiya, an yi shi kamar saƙan zuma, shi kuma sai aka kona shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warke lafiya. Wannan an yi ne saboda a nuna mana kuma mu tashi mu kare kanmu, mu ma mu nemi taimako a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda mu in irin wannan ta samu gare mu, maganin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu, ayoyi ne za ka karanta ka tofa su a ruwa, sai ka samu ganyen magarya guda bakwai ka haɗa, sai ka rinka ɗiban ruwan kana sha, kana shafawa a jikinka. Idan kuma abin ya yi tsamari, kana ganin ya kai wani mataki mai tsanani, malamai suka ce in ka karanta ayoyin, sai ka samu ganyen magarya, sai ka samu irin zagargajan nan da ake faɗa maganin shawara ne ko me, sai ka haɗa ta da ganyen magaryan ka zuba a cikin ruwan. Idan suka tsumu, sai ka rinka ɗiba kana sha, sai ka rinka ɗiba kana shafawa a jikinka, ka sa tun daga kanka haka, ka sa ya shiga har jikinka. In kai ba za ka sa komai a jikinka ba sai ruwan da abin ya fice a jikinka. In dai akwai sihiri a jikinka, in kai wannan abin za ka rinka jin jikinka yana ƙaiƙayi, za ka rinka jin ƙaiƙayi yana damun ka, ka rasa kai ta haka za ka haƙura, kana yi kana yi, za ka ji ƙaiƙayin ya daina. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana hanyoyin da za mu ainihin warware kanmu. Wannan shine in mutum ya zo zai karanta Alƙur'ani, sai yake farawa da lafazin "A'udhu billahi minash shaitanir rajim", domin neman tsari ga barin waɗannan jinsi na ainihin shaitan. Bayan nan sai mutum ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma'anarta shine muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Wannan shine ma'anar bismillah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Kalmomin malamai sun tattauna akan me ma'anar kalmar Ar-Rahman da kalmar Ar-Rahim. Ita dai suka ce kalmar bismillah an yi ta da sunan Allah, Allah. Shi kuma malamai suka ce sunan Allah, Allah, an kago shi ne daga aloha, ina fata an gane. Shi kuma ma'anarsa ta hayyara, mutum ya firgita, ya razana. To daga wannan kalma aka kago sunan Allah. A duk lokacin da ka shiga wani tsanani, ka shiga kunci, ka kira wannan sunan, Allah zai kawo maka ɗauki. Ina fata an gane. Mutum yana gamuwa da wasu tace wani Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya Allah, abin da yake kira. Sai ka ga kuma Ubangiji ya aiko mala'ikan da ke kula da wannan sunan, sai a kare ka. Ina fata an gane. Shine sunan Allah, kuma shine sunan da ba wanda ya tarayya da Allah subhanahu wataala da shi, shi shi kadai ne ake cewa Allah. In za ka faɗe shi sai dai ka jingira ka ce Abdallah, bawan Allah. Ina fata an gane. Amma shi lafazin Ar-Rahman da kuma lafazin Ar-Rahim, wasu daga cikin malamai suka ce ma'anarsu ɗaya, duk ma'anarsu rahama, rahama. Wasu suka ce a'a, Ar-Rahman yana nufin rahama ta duniya, Ar-Rahim tana nufin rahama ta kiyama. Zai da an musu raddi da aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allaha bin-nasi la ra'ufur rahim. Sai aka ce nas, ba a ce mu'minin ba. Kaga ce na an faɗi kamar ita ma rahama rahmaniya ta rahim, ita ma za ta gani ga mutane baki ɗaya. Shi yasa wanda suka fi fasaha ko ma'anarsu ta fi fitowa su ne wanda suka ce ma'anar Ar-Rahman shine wanda ya siffanta da rahama, Ar-Rahim shine wanda yake sadar da rahamar zuwa ga bayi. Ina fata an gane. Amma rahamar Allah subhanahu wataala ta kasu gida biyu.
Akwai rahama ta duniya wacce kowa zai samu, akwai rahama ta lahira wanda ba wanda zai same ta sai wanda yake mumini. Ubangiji subhanahu wataala ya ce yana da rahama mataki mataki har zuwa mataki 100. A cikin 100n nan guda ɗaya ya ɗauko ya saka a gidan duniya, guda 99 sai an shiga aljanna za a ganta. A guda ɗayan nan ita ce duk muka raba a junanmu, kake jin tausayin ƙananka, ka ji tausayin ɗanka, ka ji tausayin matarka, ka ji tausayin mutanen unguwa, dabba ta ji, duk a wannan guda ɗayan muka yi tarayya muke wannan. Ragowar guda 99 sai wanda ya bi Allah ya yi aikin ƙwarai shine zai je same ta a ainihin gidan aljanna. Ina fata an gane. Wannan shine lafazin Bismillahir rahmanir rahim. Sai malamai suke cewa ita bismillah aya ce a cikin Alkur'ani ko ba aya ba ce? Malamai sun tattauna da yawan gaske. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa basmala aya ce a cikin Alkur'ani mai girma. Dalilin su shine hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Anas bin Malik ya rawaito, Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa, cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai aka ji yayi shiru, ya fita daga hayyacinsa, ya daina kula kowa. Can sai aka ga Annabi yana murmushi. Sai ake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama me ya faru? Sai Annabi ya ce an saukan mun da wata sura yanzu nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar, har zuwa ƙarshe. Kun ga ya fara da Bismillahir rahmanir rahim, sai suka ce kenan bismillah aya ce a cikin Alqur'ani mai girma. Wasu suka ce a'a, bismillah aya ce a cikin suratul Fatiha, amma ana buɗe sauran surorin Ƙur'ani da ita saboda a bambance cewa an gama sura za a shiga sura. Ina fata an gane, an gama sura za a shiga sura. Wasu suka ce a'a, har a cikin suratul Fatiha ma ba aya ba ce, ana faɗanta ne domin ladabi da kuma farawa da sunan Allah. Kana nufin zan fara karatuna da al'amurana da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malamai suke cewa idan mutum ya zo zai gabatar da al'amuransa na yau da gobe sai yake farawa da bismillah, to ya zama ya yi koyi da Alƙur'ani mai girma. Ma'ana yana koyi da Alƙur'ani, kamar yadda Alƙur'ani ya buɗe suwar nasa da bismillah, shi ma yana buɗe ayyukansa da bismillah. Ina fata an gane karatu. Daga nan sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin bayi. Lafazin alhamdu shi ake kira godiya. Yar uwarta ita ce ashukuru. Ita alhamdu ana yin ta da baki. Ina fata an gane, mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan ana yin ta a kowane irin hali. In alkhairi ne ya same ka, alhamdulillah. Idan sharri ne ya same ka, alhamdulillahi ala kulli hali. Ina fata an gane. Sai a yi maka mutuwa, kana jin raɗaɗi, kana jin zafi, a zuwa ce ya haƙuri, ka ce alhamdulillah. A cikin wannan yanayin ma godiyar Allah muke. Bakinmu ba zai faɗi abin da Allah baya so ba. Ina fata an gane. Ko da da Hausa da ya zaka dace ya haƙuri, sai ka ce sai godiya. Ma'ana godiyar wa kake godewa? Allah kake godewa. Amma shi lafazin ashukuru ana yin sa ne da aiki. Ana yin sa ne da aiki. Ina fata an gane karatu. Sannan shi kuma yana muƙabalan ni'ima. Ubangiji ya maka wata ni'ima sai ka gode masa. Lokacin da aka kawo Annabi Sulaiman gado ko yana zaune, alhuda-huda ya kawo masa cewa ga wasu can suna shirka, a je a yi musu da'awa. Wani mai waƙa yake cewa wai kun ga alhuda-huda ya fi ɗan adam hankali. Alhuda-huda ya je ya gano ana shirka, ya zo ya ce dole sai an je an hana su su shirka, a ɗora su akan bautar Allah shi kadai. Sai Annabi Sulaiman ya ce waye zai kawo mun gadon wannan sarauniyar? Na fata an gane. Wannan ya ce zan kawo maka shi kafin ka tashi daga gurinka. Kafin ka tashi ka zauna an ajiye gadon, har ya je garinsu, har ya ɗauko, har ya ajiye shi. Wani ya ce ina naka ya yi tsaho. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Kafin idan ka ya kifta ya sauko zan kawo maka gadon. Haka kuma aka kawo shi.
Annabi Suleiman yana ganin gadon a gabansa sai ce ni hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur.
ليبلوني أشكر أم أكفر.
Yace wannan falalar Allah ne dan ya gwada ni ya ga zan gode masa ko zan yi kafirci. To wannan ita ce nau'in na shukurin da ake faɗa. Amma mu a yau sai ka ga muna gode wa ni'imar Allah da kafircewa Allah. Mutum yana ta addu'a, Allah ya aura masa wanci, Allah ya nuna mana ranar bikinmu, Allah ya sa albarka, Allah ya yi kaza. Ana gama ɗaurin auren sai ya kirawo makaɗa da kayan sabon Allah, sai ya zo a wannan kuma da wannan irin wannan nau'in zai gode wa Allah. Sai ya ɗauki amaryar te kwalliya, ta caɓa ado, a tafi gurin dina, tana rawa yana rawa, tana sa masa abu a baki, yana sa mata abu a baki. Ga babarsa a gurin, ga babarta a gurin, ga taron mutane, ga kaza. Irin nau'in da zai biya gode wa Allah kenan. An maka ni'ima, kai kuma sai kake yin abin da yake zai jawo maka sabon Allah. Ina fata an gane. Wasu mata sun ban wata kissa, ko wata kakarsu ce, ita ba a gidan take ba, baban yana zaune a wani gida daban, ita kuma tana can gidanta. Ranar biki ta tattaro kayanta da kaza, ta taho gidan biki. Tana shigowa ta ce, ya ta ga gidan bikin lami ba wani kiɗa, ba wani motsi? Suka ce wallahi baba ya ce duk wanda ya kiɗa ya fi masa. Ta ce to me isa? Aka ce ai ya ce in dai aka yi kiɗan nan to mala'iku rahama ba za su zo gidan ba. Matan nan tana buɗe bakinta sai ta ce dan yau ɗaya dai su je, ma'ana dan yau ɗaya dai mala'iku rahama su je kasu mu dai sai mun gode. Ta ce a kira mata kiɗa. Yanzu da Allah wannan ba kafircewa Allah ba ne? Mutum baya jin tsoron cewa kada Allah ya kama shi da wannan abin da yake. Ina jin an taɓa ba da wata kissa ta wata amarya wacce ta girgiza bayan Allah. Amarya ce angon da ya shirya dinner party, ana jiranta za a tafi, an kawo motoci da kaza, za a ɗauke ta don tafiya gurin party. Kawai sai aka yi kiran sallar magariba. Sai amarya ta ce ban ba za ta fito daga gida ba sai ta yi sallar magariba. Angwaye suka rinka dura mata ashar: kin san alwala zaki muka kashe kuɗi aka je aka yi miki fenti a fuska, aka yi miki fulawoyi, yanzu duk zaki zo ki alwala ki wanke mana wannan abu? Ta ce wallahi lazim sai ta yi sallah sannan za ta fito a tafi. Amarya ta yi alwala, ta rufe hijabi, ta tada sallah. A sujada ta ta farko Allah ya ɗauki ranta. Nan suna tsaki suna jiranta, sai ga tsohuwa ta fito hannunta a ka tana kuka, Allah ya karɓi ran amarya. Yanzu idan da wannan gurin fatin ta tafi a can Ubangiji zai karɓi ranta, dan walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha.
إذا جاء أجلها فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah ba zai taɓa tsagaita wa rai ba idan ajalin ta yi. Duk a irin halin da kake, wallahi sai Ubangiji ya ɗauke ranka. Shi yasa ma wani bawan Allah ya ce duk wanda yake jin tsoron shiga wuta daidai da minti ɗaya, to ka ji tsoron wata minti ɗaya da za ta zo maka cikin sabon Allah. Haka duk wanda yake kwaɗayin shiga aljanna daidai da minti ɗaya, kar ka bar wata minti ɗaya ta zo maka face sai kana cikin ibadar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Saboda haka wannan shine ashukuru, gode wa Allah ta hanyar ni'ima.
نعم.
Sai ga mutum an masa haihuwa yana murna, an bashi ɗa, an bashi kyauta, abin da kuɗi ba zai iya siyo masa ba. Amma bitali sai ga hanyar da zai gode wa Allah, makaɗa ne a ƙofar gidansa suke kiɗa, mata suna rawa, a nemi su liƙi, a nemi su kaza, a nemi su kaza da sauran. Har ma ka ji mai kiɗa yana zaune yana cewa muna jiran mai jego te maza ta fito, kamar matarsa, wai suna jiran ta te maza ta fito gaban su, su zo su yi rawa a yi musu liƙi. Kaga wannan ya saba shari'a, ya saba wa musulunci, baya daga cikin koyarwar musulunci, baya daga cikin abin da zai jawo maka jin daɗi, sannan baya daga cikin abin da zai nuna wa mutane cewa kana cikin ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da yake nuna kana cikin ni'imar Allah shine a ganka kana cikin ibadar Allah, kana cikin bautar Allah, kana cikin kaza da sauran. Ina fata an gane. Wannan shine. Sai kuma a Rabb, ar-Rabb, Rabbil alamin. Da ake nufi da al'alami? Al'alami suna ne wanda aka kago shi daga al'alama. Bari in ba ku misali. Yanzu kana ganin da za mu fita daga cikin masallaci, wani ya zo ya ga wannan wayar akan tebur, yana zuwa me zai fara cewa? Ina ne wannan wayar? Abin da zai fara tambaya kenan. Ma'ana ganin wannan wayar alama ce ta cewa akwai mai ita. To kai ma alam ne.
Ganin ka alama ce ta cewa akwai wanda ya halicce ka, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa aka ce rabbil alamin, ubangijin bayi gaba ɗaya. Shi yasa malaman tauhidi suka ce duk abin da ba Allah ba to shi alami. Duk abin da ba Allah ba alama ce da take tabbatar da cewa akwai aya. Suka ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin kowane abu in ka ɗauka akwai aya da take nuna maka cewa lalle akwai Allah. Kai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. A wani wurin wa fi anfusikum aya, a ciki a karan kanku akwai alama da take nuna cewa lalle akwai Allah subhanahu wataala. Yanzu wannan maganar da nake, wane wayarin muka yi wanda muka sassaita take iska take ɗaukar maganar daga bakina zuwa kunnanka? Wane wayarin muka yi a cikin masallaci? Al'amari ne na Allah subhanahu wataala ko faya ko. Wace hanya kake bambance iskar da take ɗaukar magana da iskar da ake shaƙa? Ba ka taɓa jin mutum ya ce subhanallah ba sa iskar ɗaukar magana, an samu matsala. Ba za ka taɓa ji ba, ba kuma saitawa kai ba, al'amari ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saka kun ga ashe kenan in ka kalla da wannan ayar kadai za ta fitar maka da wani abu cewa Ubangiji shine rabbil alamin, shi ya halicce ku, shi ya muku duk ni'imar da kuke cikin ta, ku gode masa. Ina fata an gane, ma'ana ku zama cikin godiyar Allah shine ma'anar alhamdu da kuma rabbil alamin. Ma'ana ku gode masa akan waɗannan ni'imomin da suka kai masa. Ya yi kuwa muna gode wa Allah ko akan ni'imar da yake mana. Kana iya zama kai wani aiki ka ce ka yi shi ne godiya ga Allah. Ka cire 1000 ka ce sadaka godiya ga Allah a bisa ni'imar da ya yi. Ko ka tashi ka yi alwala, ka yi sallar nafila raka'a biyu, ka ce kawai na yi godiya ga Allah bisa ni'imar da ya yi. Na fata an gane, hadisi ya tabbata cewa kullum ana neman mutum ya yi aiki wanda yake nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kowace gaba ta jikinka ana so ka yi mata sadaka don wannan sadaka ta zama godiya ga Allah. Kana da gaba 360 a jikinka, kaga alal aƙalli kullum ka cire naira 360 ka bayar sadaka. Hadisi ya ce in ba ka da kuɗi, abin da zai maye maka gurbin wannan shine ka yi salatu duha raka'a biyu, wa yujzi'u an zalika raka'atan min ad-duha. In dai kai sallar duha raka'a biyu, to kayi godiya ga kowace ni'ima da Allah ya yi maka, domin in kai sallah raka'a ɗaya ta kowace gaba ta jikinka za ta motsa. Saboda haka wannan motsawar ta zama godiya ga Allah subhanahu wataala a bisa ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi maka. Ina fata an gane. Wannan shine ma'anar alhamdulillahi rabbil alamin. Na ganin kuma nan za mu tsaya insha Allah. Sai dai Allah ya kai mu gobe sai mu dora aya ta biyu insha Allah. Lokaci ya yi har ya ƙara. Jiya mun yi magana akan abin da ya shafi zakka ta kuɗi. A yau na ce zan ɗan faɗa mana magana ko yaya take game da abin da ya shafi zakka ta kayan noma. Ita zakka ta kayan noma ana ba da ita ne lokacin girbi, ba sai lalle shekara ta yi ba. Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi, ku ba da haƙƙin Allah a ranar girbi. Akwai wata kissa da Ubangiji ya bamu a cikin Alƙur'ani mai girma. Wasu yara mahaifinsu yana idan ranar girbinsa ta zo, masu karɓar zakka suna zuwa su cika gonar fal, ana girbewa a fitar da haƙƙin Allah a raba musu. Shekarar da mahaifinsu ya mutu sai suka ce to wannan shekarar ko ba za mu fitar da wannan zakka ba, don ba su suka yi mana noman ba. Da asuba ma za mu fita mu je mu girbe mu tare kafin su zo karɓa. A lokacin da suka yi sammako, fa tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun, suna zuwa sai suka tarar da gonar ta ƙone kirmus. Sai wanda yake mafi adalci a cikin su ya ce kun gani, dama na gaya muku, na gaya muku abin da kuka kudiri ba daidai ba ne, me isa ba za mu fitar da haƙƙin Allah ba, me isa kaza? Sai Ubangiji ya taimake su, sai suka gane abin da suka yi ba daidai ba ne, suka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk wanda ya cire kayan noma ya ajiye su ya dankare ya ki fitar da zakka, to ya saba Allah. Dole ne ka ba da zakka ranar girbi, wa atu haqqahu yawma hasadi.
Ina fata an gane, ka ba da zakka a ranar girbi. Idan abin da ka noma ruwan sama ne ya shayar maka da shi, za ka ba da 1 bisa 10. Amma idan abin da ka noma kai ne kai masa ban ruwa ka shayar da shi, za ka ba da rabin 1 bisa 10. Na fata an gane, nisful ushur. Wannan shine yadda ake ba da zakka. Abubuwan da ake ba da zakka a cikin kayan noma, duk abin da ake iya ajiye shi ana ba da zakkarsa, amma duk abin da ba a iya ajiye shi ba a ba da zakkarsa. Kun ga alayyahu yana da zakka? Ba shi da zakka saboda ba a iya ajiye shi. Salad, kokomba, duk ba su da zakka. Ina fata an gane. Yau tattasai da tumatiri ba, su ma ba su da zakka, don sai sun bushe, sai sun bushe ai sannan za a ajiye. Ba a hukunci da bushe, ana hukunci da asalin sa yake. Na amma irin su alkama, su gero, su ka dawa, su waye, masara, duk wannan ana iya ajiye su, wannan su suna da zakka. Amma kabarawa, kayan marmari, kayan abinci, wannan kayan miya, wannan duk ba su da zakka. Ina fata an gane. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
Amin.
Akwai tambaya? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Isti'aza da za a Isti'aza.
Na?
Na ɗaya daga cikin wanda na lissafo su. Isti'aza.
Isti'aza guda uku na faɗa. Na faɗa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na faɗi lafazin a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Sannan na faɗi lafazin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na wannan su ne guda uku wanda na faɗa a lokacin da nake magana isti'aza. Na. Na.
Albasa ba?
Na?
Albasa.
Albasa ma ba ta da zakka.
Amma ita kama ana ajiye ta.
Ana iya ajiye albasa ta shekara ta yi kaza ko? Kwarai kuwa, lallai albasa tana iya ajiyewa, to lallai tana da zakka. Tunda ita ana iya ajiye ta har shekara ta zagayo ba tare da ta lalace ba. Kawai dai ka iya ajiya ɗin ka samu wuri mai kyau. Na'am. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.